Shine magana da muke. 'Yan siyasan mu, ya kamata ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wai mene za ku yi da dukiyar nan idan kuka tara ta? Wani amfani za ta muku? Yanzu ku duba Yahaya Bello, irin kuɗaɗen da ya sa, naira biliyan 100 da wani abu ake zargin ya sata. Wannan fa iya wanda aka sani ne. Sannan kuma irin shi nawa? Yahaya Bello nan musulmi ne, sannan kuma ɗan arewa ne. A halin da arewa take cikin, mutum yana sata biliyan 100 da wani abu. 'Yan siyasa, me za ku yi da kuɗi don Allah? Kai ka ce ba musulmai ba. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra. Allah ya ce every person is going to carry his own burden on his head. Duk wannan fa abubuwan da kake, you are going to give account in the day of judgment before God Almighty. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Littafi ne, kai zaka karanta littafin da kanka, ka ce ranan kaza ga wata kaza na saci naira kaza na kuɗin talakawa, na aiki kaza, na yi kaza, na yi kaza. Me za ku yi da kuɗin nan? Me ba ku da shi? Me kuka nema kuka rasa? Menene a cikin duniyan nan na jin daɗi da kuke tara wannan kuɗaɗen kuke so ku siye su? Abubuwan jin daɗin nan fa gabaki ɗaya Allah ya lissafa mana su a Suratul Ali Imran. Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth zalika mata'ul hayatid dunya. A ƙarshe Allah ya ce wallahu indahu husnul ma'ab. A ƙarshen ayan, me za ku yi da kuɗi? Allah ya ce zuyyina linnasi hubbu shahawati. Abu na farko ya ce minan nisa. Yawancin kuma matan ku ɗaiɗɗe ne, yawancin ku matan ku ɗaiɗɗe ne. Idan kuma zaka tara mace fiye da ɗaya, he ka saci kuɗi zaka tara mace fiye da ɗaya. Su ne abun jin daɗin duniyar mata. He me? He ƴaƴa. To ƴaƴan nan bari ka ji, Allah ya ce yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Su wa'annan ƴaƴan da kake satan kuɗi ka tara saboda su, ka mutu kai ka tafi wuta, su kuma sun ci halak. Allah ya ce to ranar gobe kiyama, yawma yafirrul mar'u min akhihi. Allah ya ce ranar da zaka ga dan uwa ba zai dan uwanka, duk soyayyen da kake mara yake maka, ba zai amfane ka da komai ba. Allah ya ce wa ummihi wa abihi, sannan uwarka ko ubanka ba za ka iya taimakon shi ba, zai iya taimakon ka. Sannan wa sahibatihi wa banihi, sannan ko matar ko ƴaƴan, su wannan ƴaƴan da kake sata dan kansu, dan su, ba za su iya maka wani amfani ba ranar gobe. Ya to kai me ribar ka in ka zabi ka je wuta saboda ƴaƴanka? What is your own benefit? Yanzu wannan magana da ake na tax reform bill ɗin nan, zaka ga yawanci waɗanda ba sa so a yi wannan abun sabu 'yan arewa ne. Babagana Zulum ya fito ya ce ana yi saboda a yi favoring Lagos. Me yasa 'yan arewa ba sa so a yi? Saboda idan kuka duba mene Lagos ta fi jihohin arewa da shi. Ku duba yanzu Lagos, duk bododin Najeriya suna kulle, Lagos ne kadai bodan ta yake bude. Duk wata container da ga ta shigo, wurin da ake saukar da kwantenonin nan a Lagos, na yi duty a wurin ya fi sau 30. A gabanmu ake saukar da kwantenonin a mu muke duty a gabanmu tare da custom, mun yi duty a wurin. Duk wata karamar mota daga ta shigo Najeriya an kawo ta jirgin ta cikin kwantenonin nan ake kawo su. Duk motan da ga muna hawa a Najeriya, wani injin nika, wani mashin, duk abin da ya shigo Najeriya ana kawo su ne ta wannan kwantenonin. Amma duk Najeriya ta Lagos kaɗai ake kawo wannan abubuwan. Lokacin Umaru Musa Yar'adua, Allah ya ji kanshi, ya fara maganar za a toni ruwa ya zo har Kogi, mu ma arewa ana shigo mana da irin wannan abubuwan. Me yasa ba a yi ba da Umar ya mutu? Buhari ya yi shekara 8 yana mulki, me yasa bai yi ba? That is the question. Sannan da aka kulle, waye kulle bododin Najeriya gaba ɗaya aka bar ta Lagos kaɗai a buɗe? Sannan Lagos ta fi ko ina wutan NEPA a Najeriya, shi yasa kamfanunnuka suka fi yawa a Lagos. Duk wanda zai kamfanin Lagos zai tafi. BUA dan arewa ne, ya yi kamfanin siminti BUA a Lagos. Dangote dan arewa ne, ya yi kamfanin shi na Lagos. Ga kamfanin refineries nashi yana Lagos, kamfanin fulawa yana Lagos, kamfanin tare yana Lagos, kamfanin duk wani babban kamfani da ka sani a Najeriya yana Lagos. Duk wani bankin da ka sani a Najeriya, main branch ɗin shi yana Lagos. Duk wani abun da ka sani za ga babban headquarter shi yana Lagos. Saboda meye? Saboda akwai ingantaccen wutan NEPA. So idan arewa yanzu muna korafi, Buhari ya mulki shekara 8, ko wutan Mambila ya kasa gyarawa. Shugabannin arewa, 'yan siyasan mu, me yake damun ku? Me yake damun ku? In kun samu dama, me yasa ba kwa so ku yi amfani da wannan daman ta wurin inganta arewa? Me yasa ba? Yanzu ku duba Tinubu, Lagos ba zaɓe shi ba, Arewa ne suka bashi ƙuri'u, amma duk plan ɗin shi na kan Lagos. Kuma yanzu wannan magana da ake ta reform bill ɗina, yanzu Akpabio ya fito ya ce he an yi, ko ana so ko ba so. Kuma ni ina da yaƙini, tun da aka fara magana na san ko ba a yi yanzu ba saboda siyasa, idan Tinubu ya tazarce he an yi. Sannan kuma Tinubu zai iya yanzu ko da zai faɗi zaɓe, dan idan dai aka hassasa wannan abun, Lagos tana generating wajen biliyan 400 da wani abu. Kuɗin da Lagos take samu fa a wata ya fi kuɗin da state ɗin arewa 19 suke samu. Saboda mai? Saboda yadda aka inganta Lagos. Ka je ka bincika ka ji Buhari da ya shugaban ƙasa, aikin da Buhari ya yi a Lagos, duk Najeriya ba jihar da Buhari ya yi wannan aikin. Ka je ka duba railway station ɗin da Buhari ya yi a Ikeja, na je wannan railway, trillions of naira aka kashe mata. Hawan Tinubu, budget ɗin Tinubu na farko ya ware naira tiriliyan 30 da wani abu ya sa a yi hanya. Ina ce a yi hanya? A tarihin Najeriya ba a taɓa kwalta mai tsadan wannan hanyar ba. Ku duba Fashola, gwamnan Lagos, minista ya riƙe. Ndume, Allah ya saka mar da alheri, ya fito ya yi magana a lokacin nan. Minista ta fa ya riƙe fa. Amma hanyoyin da aka yi a Najeriya, kilomita 5,000 da wani abu, fiye da kilomita 3,000 gaba ɗaya ƙasashen Yarbawa aka yi. Saboda haka sun fi mu kishin mutanen su. Ba tara kuɗi ba ne damuwarsu. Suna tara kuɗin, ba wai tara kuɗin ba ne damuwarsu, amma damuwarsu ya za a yi su gina al'ummansu. Amma ku duba, mu muke cikin talauci, mu muke da bandit, mu muke da Boko Haram, mu muke cikin talauci na da, mu muka fi mabarata, mu muka fi almajirai, mu muka fi komai. A yayin da 'yan siyasa mu su suka fi kowa satan kuɗi. Duk wani ɗan siyasa da ya samu dama ya samu kuɗi, ya za a iya saci kuɗi, ya za a iya gina kanshi, ba al'umman shi ba ne. Wannan 'yan siyasa mu, wani irin tunani kuke? Shi yasa wannan abun da ya faru na Barau, Senator Barau I Jibrin, magana na gaskiya, ni na yau bawan Allah nan uzuri. That is just the reality. Shi yasa ni ban yi magana a kai ba. Sannan kuma ina kira ga 'yan arewa, wannan Barau na Maliya, 'yan arewa ya kamata mu yi wannan bawan Allah uzuri. Duk da dai a abun da ya faru, idan ka duba abun da ya faru tsakanin shi da Senator Ndume, za ka ga ba za ka fito directly ka ce Barau yana supporting ɗin abun ba, dan in kai haka ba kamar adalci ba. Abun da na fahimta, shi as a leader, he was assigned, is his own duty ya ga ya tsaya an karanta abun. Shi kadai bai sai zartar da hukunci ba. Inda a ce ya tsaya an karanta abun, kowa ya gane ga manufa abun, ya zo ya goyi ba. In fact, Senate President zai fito ya faɗi magana, amma ina mai tabbatar muku Senate President bai sai sa a yi ko kar a yi ba. Shi yasa idan shugaban ƙasa yana so a aiwatar da abu, sai dai kan senatocin da cin hanci da wayan sauran abubuwa. In one, in kuma ka duba ta wani waje, za ga Barau na Maliyan nan gaskiya taimaki mutane da yawa a Kano. We are not talking about individual gift, amma akwai abubuwa da yawa wanda ya na ci gaban al'umma. Saboda haka mutanenmu, ya kamata mu na yawan mutane uzuri. Abun da ya faru, case ɗin Barau na Maliyan nan, kwata-kwata ba bawan Allah nan uzuri ba. Wani abu ya faru, an manta da duk wani alkhairin da ya taɓa yi, kowa ya zage shi ya tsina. Ko masu zagin shi nan, wallahi wayansu ma ba san me ya faru ba, har daga cikin malamai. Wani zai ga abu a social media kawai ya ɗauka ya fasa Allah, wani kuma ma zai ga wani ya zage shi ne kawai shi ma ya zage shi. Yanzu a masu zagi nan da zaka tambayi wani me ya faru, ya ma bayani, bai sani ba, bai sani ba. Wannan magana ne wanda ake magana ne da Turanci ake magana, ba da Hausa ba. Kuma wallahi da yawa har a cikin malamai, daga cikin masu raddin nan, ina mai tabbatar maka wani ba zai iya ma karatun Turanci ba, zai know nothing about what they are say. Wani nace muku a social media kawai zai ga abu ya ɗauka ya kafa. Saboda haka ina kira ga 'yan siyasan mu, yanzu wannan abun da ya faru ya kamata ya zama izina a gare ku. Kuna shiga siyasa da manufa da kishin al'ummar ku. Ku shiga siyasa da ku duba Sir Ahmadu Bello, ku duba Tafawa Balewa, har Najeriya har ai tashin alkiyama Najeriya ba za ta manta da ba saboda abun kirkin da suka yi, saboda abun kirkin da suka yi na gina arewa. Dukkan su bayan Allah nan babu wanda ya bar kuɗi. Yanzu Murtala, akwai lokacin da an ce wallahi dan gidan Murtala a Kano, akwai lokacin da aka nuna dan gidan Murtala, ina ga mu kasuwa yake. In an ce maka wannan ya hada wani dangin shi ba zai zama shugaban Najeriya ba, za ka yadda ba. Saboda wancan lokacin ƙasar ne a gaban su, kishin ƙasar ne a gaban su, aiki akan ƙasar ne a gaban su, ba wai satin dukiyan al'umma ba. In kun saci dukiyan, me za ku yi da ita? That is the question. Ko baka yi sati ba, kuɗin da gwamnati take biyan ka zai ishe ka kai rayuwar ka, kai duk abun da ga dama, sannan mutane su maka addu'a na kirki in ka mutu.